Amma mun ce a nuna Annabi ana tinga-tinga. Mahaƙu wai tsaya. In dai ma da gaske kuke a zo, in dai da gaske ana so a gano wanda ya fi son Annabi, yau za a gane. Mu mun ce soyayya ƙwallin ƙwal, mun ce to a bar kowa a bi Annabi. Mu yau mun sa hannu, mun bar kowa a bi Annabi, ba wanda ya isa sai Annabi. Kowa ƙarya yake, Annabi ne yake kan daidai. Duk wata ɗariƙa ƙarya take, Annabi bai san da ita ba, bai taɓa jin sunanta ba. Na rantse da wanda raina ke
A yan uwa, kun ga wata falsafa a wurin mai gemu a makogoro. Wannan magana da kake yi, wai kai hikima ne da dabara, kana so ka ainihin kore da riƙa Shehu Tijjani da faila ta Shehu Ibrahim, shi yasa yanzu kake nuna a saki kowa a kama Annabi. To ai a saki kowa a kama Annabi, kamun ka faɗa Shehu Ibrahim ya riga ka, domin yana cewa a ya nasu kallul hazala waqfu Muhammadan. Ya ku mutane, ku bar kace na ce, ku bar faɗan komai, ku bar kace na ce, ku bar ƙananan maganganu, kowa ya nufi Annabi Muhammadu. Haka Barhama Abdulzati ya faɗa, ya ce a ya nasu kallul hazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni addara jadda bara. Ya ku mutane, ku bar surutu, ku bar kace na ce, kowa ya nufi manzon Allah. In ba haka ba za ku same ni tsawon zamani babu ni babu ku. To Shehu Ibrahim ya riga ka. Za ka ji ma Shehu Ibrahim yana cewa tamassak bi azyalin nabi, sai ce mutabi'an mazahibahu falmu da satu falala. Ku yi riko da gizan sunnan Annabi Muhammadu, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku kawo ma biɗa, inji Shehu Ibrahim. To Shehu Ibrahim ya riga ka ba da umarni a yi riko da Annabi, domin Annabi shine matattakalan shehu, Annabi shine ainihin abin alfaharin shehu. Zaka ji yana cewa jami'u shu'unil kalki min sha'ani failaki fa aini wa kalkali wa dirsi wa laklaki kilami wa niqsi qad kadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi a'lu wa artaki. Saboda haka wannan falsafa ne naku, irin dabara da hikima wanda kuke so ku nuna za ku yi ainihin riko da manzo Allah a bakinku. Kai mai gemu a makogoro irin ku ne, ya kuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Masu faɗan abu a baki bai kai zuciya ba. Mai gemu a makogoro irin ku ne, amartukal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka istaqimi. Na baka umarni ka aikata alkhairi, ni ban aikata ba, ban tsaya ba, kuma ya zan ce maka ka tsaya? Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shehu Ibrahim da kake gani ba bauta mai muke ba, ba Allah ba ne, kai muna san shi ne saboda ya so manzo Allah. Shehu Ibrahim da kake gani, duk wani abu na manzo Allah sai Shehu Ibrahim na kiyaye shi. Yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal basiru ba'idu. Duk inda Annabi ya ɗaga kafa ya aje, ni ma nan nake ajewa, bana ƙetare iyaka. Abin da ya ba da umarni Annabi, haka nake nima bi daidai da irin umarnin manzo Allah. Wa hawa hasbi ara shay'an arahu Muhammadu. Barhama ya ce burina in ga abin da Annabi Muhammadu ya gani. So daga Shehu Ibrahim masoyin Annabi ne, ba sai ka yi amfani da falsafa ba. Kuma da kake cewa a sake kowa a kama Annabi Muhammadu, malamai magada annabawa ne, dole ne mu riƙe malamai, su za su koyar da mu addini. Daga nan kuma sai annabawa su zama tsanin mu zuwa ga Allah, domin manzo Allah ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Kuma wurin Allah ba za ka je shi kai tsaye ba sai ka samu tsani. Ya yi wallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, in za ku je wajen Allah ku nemi tsani. To tsanin mu zuwa wurin Allah shine manzon Allah, tsanin mu zuwa wurin manzon Allah su ne malamai. To saboda haka kai kanka inda babu malamai, da ɗan guntun karatun da ka samu da baka samu ba. To cewa a saki kowa a kama Annabi, wannan ainihin magana ce ta jahilai, magana ce ta jahilai. Domin sai ka riƙe malamai, daga nan za su kama hannunka su kai ka, su nuna maka yadda za ka sadu da manzon Allah. Saboda haka wannan wani falsafa ne, wani abu ne na dabara, na hikiman magana da yake so ya nuna muku, ya ko masu saurarensa, ya bautar da hankalinku, domin me yana so ya kore wani abu da yake so ya kore a tattare da shi na ɗariƙar Shehu Tijjani ko na failar Shehu Ibrahim. Mu ma 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, 'yan failar Shehu Ibrahim, ba mu da wani jigo ko jagora ko wani abin riko da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi. Amma annabin nan, malaman da suka sanar da mu ba za mu yi watsi da su ba, ce wurin Annabi za mu je kai tsaye ba. Ai ko Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, in za ku zo wajen Allah ku samu tsani. Annabi Muhammadu shine tsanin mu, su ko malamai su ne tsanin mu zuwa ga Annabi Muhammadu. To saboda haka wannan falsafanci ne kawai da kuma jahilci irin naka ne mai gemu a makogoro. Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, da ɗariƙar Shehu Tijjani Ɗariƙa ce da za ta sada mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu wanda yake cikinta. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli alal muqtari kaira mara'i. Ba komai ba ne a cikin ɗariƙan nan, wurdin nan ba komai ba ne illa zikiru lillahi wahdahu, ba sai ambatan Allah shi kaɗai, sai kuma tusalli alal muqtari, sai kuma kayi salati a bisa annabi Muhammadu, sai hailala, sai kuma istighfari. Wannan shine ɗariƙa ba. Da saboda haka falsafacinka duk inda ka ɓullo, insha Allah za mu zo mu ba 'yan uwa bayani, mu warware musu. Wassalamu alaikum warahmatullah.